أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف خلق الله قاطبة نبينا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka ‘yan uwa, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka sanar ɗazu cewa in Allah ya kai mu ƙarfe 8 za mu yi live program a kan al'amari wanda ya shafi tsakanina da Albani Gombe. To, ‘yan uwa, kamar yadda bidiyoyi suka gabata, kowa ya riga ya gani. Wancan satin Malam Albani Gombe a huɗubar Juma'a ya ɗauko maganganun da wani malami ya rubuta. Ya ce, maganganu guda 150 malamin ya kawo wanda Sheikh Ahmadu Tijani ya faɗa a kan Allah da manzonsa, kowane guda ɗaya kafirci ne. Kowane guda ɗaya kafirci ne. Sai ya ce to bari ya kawo guda ɗaya, sai ya karanta guda ɗayan. To, bayan ya karanta guda ɗayan nan, sai muka biyo shi bashi. Muka ce mishi to akramakallah, wannan magana da ka karanta ka ce Sheikh Ahmadu Tijani ne ya faɗa? Muka ce mishi a wane littafi Sheikh Ahmadu Tijani ya faɗi wannan magana? Har yau bai zo ya nuna mana ga inda maganan take ba. ‘Yan uwa, bari in sanya muku muryan shi ku ji, saboda wanda ba su san me yake faruwa ba su gani.
Maganganu ya rairayo guda 150 wanda Ahmadu Tijjani ya yi akan Allah da manzon Allah, duk gaba ɗaya maganganun kafirci ne. Amma ga ɗaya dal daga cikinsu zan zo muku da sauran ranar Juma'a in Allah ya yarda. Idza masaka zaman.
To, ‘yan uwa dai kun ji maganganu malamin ya kawo guda 150 wanda kowane ɗaya daga cikinsu Sheikh Ahmadu Tijjani ne ya faɗa kuma kafirci ne, amma guda ɗaya zai kawo. Sai ya ce sauran ya yi alkawari zai kawo su a juma'an jiya. To jiya dai ta zo, Malam Albani ya zo ya yi huɗuba, ko guda ɗaya bai kawo ba. To shine muka ce za mu yi karatu, za mu biya wa al'umma karatu, mutane su ringa gane ina gaskiya take, su ringa yi mana adalci. Mutumin da ya ce maganganu guda 150 Sheikh Ahmadu Tijani ya faɗa, kowane guda ɗaya kafirci ne, sai ya kawo guda ɗaya. Sai muka ɗauka muka ajiye, sai ya ce zai kawo sauran, sai muka ce mishi to, shi ɗayan da ka faɗa gaya mana littafin da Sheikh Ahmadu Tijani ya faɗa, bai faɗa ba. To yanzu jiya ina sauraron ko zai karanto sauran a cikin 150, idan an cire guda ɗaya saura 149, to a jiya ko guda ɗaya bai karanta ba. Albani ya saɓa wa almajiransa alkawarin da ya musu. Ya musu alkawari akan cewa zai kawo wa aufu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Allah ta'ala yake cewa duk wanda yayi alkawari ya cika. To Malam Albani Gombe, da kai alkawarin zaka kawo, me yasa baka kawo ba? Tambaya ne wannan mai zaman kanta. Ka ce zaka kawo, mai yasa baka kawo ba? Sannan guda ɗayan da ka faɗa, muka ce a ina za mu ganta, baka nuna mana ga inda za mu ganta ba. To muna nan muna bin ka bashin wannan guda ɗayan da ka faɗa, mun riga mun riƙe ta a hannu gam, Za mu matsa maka sai ka ɗauko littafi ka buɗe mun ga bangon littafin ga sunan Sheikh Ahmadu Tijani a jiki, sai ka buɗe littafin sai ka ce mana ga wannan maganan, to anan za mu yarda. Amma in ba haka ba, gaskiya ba za mu yarda ka ringa yi wa Sheikh Ahmadu Tijani sharri ba. Bawan Allah bai faɗi magana ba ka zo ka ce ya faɗa kuma a kan mimbarin Juma'a. A'a, ba za mu yadda da wannan ba. Sannan maganan da Malam Albani ya kawo, ya kawo baiti ne wanda ya zo a cikin Addurratul Kharida: iza massaka zamanu yawman bidaimihi fanadi ayati janiya wahidal asr. Ya karanto baiti, ya fassara, ya yi bayani daidai gwargwadon yadda yake so mutane su fahimce shi. Shi ma wannan zan saka muku ji. Malam, saka mana wannan karatu na biyu.
Fanadi ayatin janiya wahid al-asr. Idan zamani ya ma kunci, bala'i ya ma yawa, ka rasa inda zaka sa kanka, yace to ka kwalla wa Tijjani kira, ka ce ya kai ƙwaya ɗaya wanda kake a wannan zamani. A gifni faqad baqa zamanu bi ahli, ka taimake ni domin zamani ya kuntata mutanensa, bala'i ya mana yawa a wannan zamani, ka agaje mu. Dan Allah, wa ake roƙa da irin wannan roƙon, jama'a? To amma haka suka faɗa, kuma zan faɗi shafi da littafi, ka je ka duba, kar ka kayyata ni.
To, ‘yan uwa, kamar yadda kuka ji, iza masaka zamanu wato yauman bidaimihi, ya kawo, ya karanta, ya fassara, ya ce Sheikh Ahmadu Tijani ne ya faɗa. Wannan shine guda ɗayan da ya ce zai kawo, to ya kawo guda ɗayan. To Albani, wannan guda ɗayan da ka kawo, sai ka buɗe littafin da Sheikh Ahmadu Tijani ya rubuta ka nuna mana. Tunda Adduratul Kharida ba Sheikh Ahmadu Tijani bane ya rubuta, maganan da ka faɗa kuma shi wanda ka kufo a wurin shi cewa yana cikin Durratul Kharida, kuma tabbas yana cikin Addurratul Kharida. To Addurratul Kharida ba littafin Sheikh Ahmadu Tijani bane. Sannan ‘yan uwa, lokacin da na yi karatu, akwai wani ɗan uwa daga Bauchi ya kira ni, ya ce mini duk lokacin da suka kawo mas'ala irin wannan, to ya kamata a yi wa mutane bayani kafin a mayar da martani. Na ce lalle magananka tana da kyau, amma shi mutumin da za ka mayar mishi da bayani idan bai fahimce ka ba ne, duk wanda ya maka mummunan fahimta, inda za ka kawo ayoyi guda 1000, hadisai guda 1000 akan mas'alan da ya riga ya sanya a zuciyan shi ba gaskiya ba ne, ba zai yadda ba. Da haka ɗan salafiya, ɗan izala, duk abun da suke ganin da muke yi ba daidai ba ne, mu ce za mu kawo musu aya da hadisi, wallahi ɓata lokaci ne, wallahi bai yadda ba. Maganin shi da ya kawo maka wata abu wanda shi bai gane ba, sai ka ɗauko irinta sai ka ajiye mishi a gaban shi, shi kenan ya yi hukunci. Idan malaman shi mushirkai ne, shi kenan kai ma kai da kai mushirki ne. Idan kuma bai yadda malaman shi mushirkai bane, to kai ma ba mushirki bane. Wannan shine hanya guda ɗaya tilo wanda za ka yi maganin ɗan salafiya, ɗan izala. Amma wai kawo aya da hadisi, wallahi ba mai ta bane, ba zai yadda ba. To daka bayan ya kawo iza masaka zamanu yawman bidaimihi, ya fassara, yayi bayani, sai na ce mishi to ai akwai irin waɗannan zantuttukan a cikin littattafan malamanka, irin akwai ashawahidu zakiya, akwai alkawakibu durriya, akwai al'uqudu durriya da sauransu. Kun ga ƴan uwa, gashi nan kuna kallo, wannan shine littafin al'uqudu durriya. Littafin da yake hannuna shafi na 387. Idan kuma kana da maktaba shamila a gabanka a kwamfuta, a nawa al'uqudu durriya shafi na 511, ga abun da almajiran Ibn Taymiyyah suka ce.
Al-muhsinul kafi su'ala wa hasimu da'il udali wa kashiful gamma'i. Ibnu Taymiyyah shine al-muhsinu, mai kyautatawa. Al-muhsinu suna ne daga cikin sunayen Allah. Al-kafi su'ala, Ibnu Taymiyyah shine wanda yake biyan dukkan wani roƙo da aka yi. Idan kana neman wanda da ka roƙe shi zai amsa maka nan take, shine Ibnu Taymiyyah. Al-kafi, wanda yake gamsarwa, duk abun da ka roƙa take za a baka. Alkafi suna ne na Allah, Almuhsinu suna ne na Allah. Akwai wani littafi da suka rubuta, Malam Usaimin ne rubuta, Alqawaidul Musla, baya kusa da na nuna muku. Akramaka Allah, mai komin wancan Alqawaidul Musla, eh, mai komin ta. Wannan littafi ga ta nan kuna kallo, wannan littafin Alqawaidul Musla, Usaimin ne ya rubuta littafin nan. To daga cikin wato hadisan da suka kawo mana sunayen Allah guda 99, babu almusinu, babu alkafi. To su a wurinsu wannan riwayan bata inganta ba, kamar yadda Ibnu Taymiyyah ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa, Usaiminu ya tabbatar a cikin Alqawaidul Musla. Sai suka waro waɗansu sunaye wanda a gurinsu su ne sunayen Allah. Daga cikin wannan sunayen akwai almusinu, akwai alkafi. To su suka tabbatar cewa almusinu sunan Allah ne, alkafi ma sunan Allah ne. Sannan bayan ya faɗi haka, almusinu kafi, Ibnu Taymiyyah shine almusinu mai kyautata dukkan komai, alkafi su'ala shine wanda yake biyan dukkan waɗansu bukatu. Sai ya ce wa hasimu da'il udal, Ibnu Taymiyyah shine wanda yake warkar da cuta da aka gagara, gagararriyan cuta, gagarabadau, cutan da aka yi magani, aka yi magani, aka yi magani har aka haƙura. To Ibnu Taymiyyah yana warkarwa daga wannan cutar. Hasimu da'il udal, yana warkarwa daga cutan da ta gagara jin magani. Wa kashiful gamma'i, Ibnu Taymiyyah shine wanda yake yaye bakin ciki. Waɗannan sifofi baki ɗayansu na Allah ne. Almusinu sifan Allah ne, alkafi su'al sifan Allah ne, hasimu da'il udal wanda yake warkarwa daga cutan da aka rasa ya za a daita Allah ne, wanda yake yaye bakin ciki Allah ne. Wannan fa a littafin malaman da Albani Gombe ya yadda cewa malamai ne. To me yasa bai zai ɗauko littafin nan ya karanta ba, ya fara shirkanta malaman shi kafin ya shirkanta mu? Akwai adalci a nan, akwai adalci. Ka je ka ɗauko littafinmu, bayan a cikin littafin ka ga maganan nan. To shi yasa a bidiyon da na yi na baya na ce to abun da nake buƙata shine ya fito mu tattauna da shi akan wannan baitin. Idan yana da hujjoji da ayoyi da hadisai waɗanda suka ba wa Ibnu Taymiyyah wannan maganan, to shikenan. Idan babu, to kaga Ibnu Taymiyyah da shi da almajiran shi su ma sun zamanto mushrikai, kamar yadda ya mana hukuncin shirka ya ɗora kanmu, to waɗannan su ma sun zamanto mushrikai. To kaga sati dai ta gabata na bashi dama, nake ga malam har satin ya ƙare bai kira ni ba, kuma dukkan karatuttukan da na mishi ya gansu. An bashi karatu ziriyan, kuma mas'ala ɗaya ya kawo, amma sai da na dire mishi masail kusan guda biyar, a cikinsu babu guda ɗaya da ya ɗauka ya tattauna ta. Ya ga karatu ziriyan. Ni na yi tsammani daga cikin abun da na kawo mishi zai ɗauki guda ɗaya ya hau kan mimbari jiya Juma'a ya warware, ko ɗaya babu wanda ya warware. To kai da ka kawo guda ɗaya, aka kawo maka biyar ko shida, ka gagara ɗauko guda ɗaya, kuma kana da bakin magana, ai baka da bakin magana. Sannan Daga ƙarshe ‘yan uwa, kafin mu buɗe layi, dama maudu'in namu shine tambaya muka yi, wai shin Albani da ya yi wa almajiransa alkawari, Albani Gombe da ya yi wa almajiransa alkawari zai kawo musu maganganu guda 149 wanda Sheikh Ahmadu Tijani ya faɗa, dukkansu kowane guda ɗaya kafirci ne, kuma Sheikh Ahmadu Tijani akan Allah da manzansa ya faɗa, ya ce zai kawo, bai kawo ba, me yasa bai kawo ba? Tambaya ne wannan, saboda haka muke program ɗin. Tambaya ta biyu, maudu'an da muka bashi muka ce ya fito a tattauna, mai yasa bai fito ba? Da haka daga cikin maudu'ai waɗanda muka ba wa Malam Albani muka ce ya fito mu tattauna kafin ya zo ya karanto sauran. Maudu'i na farko na ce mishi, wato wannan abun da na kawo mishi kwatankwacin abun da ya kawo, na ce mishi ya fito mu tattauna, ya kawo ayoyi da hadisai. Wannan baiti da na karanta yanzu, almusinul kafi su'ala wa hasimud da'il udali wa kashiful gamma'i, wannan baitin na ce ya zo mu tattauna, ya nemo ayoyi da hadisai waɗanda suka ba wa Ibnu Taymiyya wannan. Idan ya nemo ayoyi da hadisai wanda suka bashi, shikenan. Idan bai nemo ba, to sai ya yi wa almajiran Ibnu Taymiyya da Ibnu Taymiyya hukuncin da ya mana. Wannan mun san Malam Albani Gombe adali ne. Idan kuma babu ayoyin da hadisai, to sai ya shirkanta su kamar yadda ya shirkanta mu daidai. Maudu'i na biyu na ce mishi Ibnu Taymiyya ɗan bid'a ne. In ana neman kasurgumin ɗan bid'a a duniyar musulunci, Ibnu Taymiyya shine number one. Na ce mishi idan bai yadda ba, to ya saka rana zan karanto mishi kaɗan daga cikin bidi'o'in Ibnu Taymiyya ya kare. Maudu'i na biyu ne wannan, bai fito ba. Maudu'i na uku, Ibnu Taymiyya ya ce a cikin Majmu'ul Fatawa, kamar yadda karatu ya gabata, mutum zai iya cewa shi Allah ne, kuma qad yakunu sahibuha ghayra ma'sum. Wanda ya faɗi wannan magana ba shi da laifi. Tauhidin uluhiyya da tauhidin rububiyya waɗanda ake karantawa mutane, Ibn Taymiyyah ya ce to su waɗannan reshe ne, akwai asulu. Shi wannan asulun lil abdi fihi salasu maqamat. Bawa yana da makami guda uku a ciki. Makami na farko, maƙamul farki, makamin da bawa zai iya rarrabe abubuwa, yana da tamyizi. Makami na biyu, maƙamul jam'i wal fana'i, bawa zai tara komai a wuri ɗaya, bawa zai ringa ganin komai abu ɗaya ne. Shine makami na biyu. Idan ka fita daga wancan makami na farko, sai ka faɗa makami na biyu. In ji Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa sifili na biyu, na karanta. Makami na uku shine shuhudu tafriqati min aljam. Bayan bawa ya fita daga haɗa komai a wuri ɗaya, to zai zo kuma ya ringa wawware abubuwan da ya haɗa. Sai na ce to Albani ya fito ya kare waɗannan maganganun da Shekul Islam ya yi kitaban wa sunnatan. Sannan a cikin makami na biyu, wannan maƙamul jam'i wal fana, a cikin shi ne Ibnu Taymiyya ya ce mutum zai iya cewa shi Allah ne. Qad yaqulu anal haqqu aw subhani aw ma fil jubbati illa Allah. Bawa zai iya cewa shi Allah ne, bawa zai iya yi wa kanshi tasbihi, bawa zai iya cewa babu abun da yake cikin rigansa sai Allah. Da ya je gaba, shafi na gaba ne, sai ya ce wa qad yakunu sahibuha ghayra ma'sum, kuma wanda ya faɗi wannan maganan bashi da zunubi. Albani ya ga wannan karatun, na ba da shafi, na ba da littafi, na karanta, na yi bayani, amma Albani bai fito ya taɓa shi ba. Maudu'i na huɗu da na bashi wanda bai fito muka tattauna ba shine Maganganun da ya ce wani malami ya rairayo maganganu guda 150 wanda Sheikh Ahmadu Tijjani ya yi a kan Allah da manzansa, kuma kowanne kafirci ne. Maganganun nan maganganu ne na wani malami da ake ce da shi Sheikh Habibu Ahmad Jibril Gusau, shi ya rubuta littafi. To shi wannan malami da ya rubuta wannan littafi, na rubuta mishi littafi mai suna Ila Sheikhin Najadi, a Zamfara yake. Na rubuta mishi littafi, na tura mishi littafi har garin Zamfara, har cikin masallacin shi aka ɗauki littafi aka bashi hannu da hannu. Alƙawarin da bawan Allah nan ya mana shine wata mas'ala ya kawo, ya ce duk wanda ya amsa ta kitaban wa sunnatan ya mishi alƙawari zai bashi kujerar umra. Haka na ɗauki mas'alan nan na amsa mishi ita kitaban wa sunnatan a bisa fahimtan Ibnu Taymiyya da Ibnu Qayyim al-Jawziyya da Malam Usaiminu da Bin Baz. Ba ma fahimta na ba ne, a ayoyi da hadisan fahimtan waɗancan da su na amsa mishi. Amma ni ba wai umran ba ne nake buƙata, a'a. Bayan na amsa mishi sai na ce to ni ma akramaka Allahu ga tambayoyi na. Babban buƙata na ya amsa mini tambayoyin da na mishi. Ba umra bace a gabana, tunda na san ƙarya yake ba zai bani ba, kuma bai bayar ba. To amma nace babban buƙata na ka amsa mini tambayoyin nan, har yau bai amsa ba. Nace in ya samu dama, yadda na rubuta mishi littafi na tura mishi, ya rubuto littafi ya turo mini, sannan ya hau kan social media ya yi bidiyo ya sake, ko ɗaya bai yi ba. To Malam Albani Gombe, tun da ka shiga rigan Malam Habibu Ahmad Jibril Gusau, to waɗannan tambayoyi da na yi suna nan a cikin littafin Ila Shaikin Najadi. Na ce idan kana so zan tura maka wannan littafi ka karanta kuma ka zo ka amsa waɗannan tambayoyi, amma baka neme ni ba ma balle ka karanta balle ka amsa. ‘Yan uwa, me kuke fahimta a wurin Albani Gombe? Shin ya taki gaskiya kuwa? Ina Gombe, yana Gombe, cikin mintuna za mu haɗu, mu tattauna abun da ya kamata mu tattauna, amma kuma ya ƙi yadda. Cikin mintuna, a cikin mintuna za mu haɗu da shi, gani gashi za mu tattauna wannan mas'ala, mu warware zare da abawa, saboda masu sauraronmu su fahimci ina aka dosa. Amma Malam Albani ya ƙi yadda ya zo mu tattauna, kuma Malam Albani ya gagara kawo alkawarin da ya yi wa ɗaliban shi. Haka wannan shine a taƙaice. Za mu buɗe layin kira. Ni baran iya mishi hukunci ba, amma daga cikin 'yan uwa da za su kira, kowa zai iya ba da perception nashi mai ya fahimta. Mai yasa Albani bai cika wa ɗalibansa alkawarin da ya musu ba, na cewa zai kawo musu ragowar maganganu 149, maganganu 149 wanda Sheikh Ahmadu Tijani ya faɗa a kan Allah da manzansa, kuma kowanne kafirci ne? Juma'an jiya ta wuce ko guda ɗaya bai kawo ba. ‘Yan uwa, me kuka fahimta? Me yasa bai kawo ba? Guda ɗayan da ya kawo mun ce ya nuna mana shi a littafin Shehu Tijani, bai nuna ba. Mun ba da maudu'ai mun ce ya zo mu tattauna, bai zo ba. To me yake so mishi? Me kuka fahimta daga wannan lamari da kuma yanayi wanda Albani ya saka mabiyan shi a ciki? Domin duk yadda suke kallon ka Malam Albani, haka suke kallo na. Yadda suke jin ka, haka suke ji na. Da haka ka yi ƙoƙari ka ga ka ƙwaci mutuncin kanka in dai da gaske kake yi. In dai da gaske kake yi, addinin Allah kake yi. Malam Albani Gombe, in da gaske kake yi, addinin da gaske kake yi, to ka fito ka ƙwaci kanka daga waɗannan abubuwa. Waɗannan abubuwa da kace akwai, to dole sai ka zo ka karanta mana. Tunda ka ƙi ka karanta, Mun dai samu guda ɗaya a hannunmu mun riƙe, kuma muna bin ka bashi. Wannan guda ɗayan da muka riƙe, ka yi waya duk Najeriya, ka yi waya duk duniya, duk inda kake ga akwai wanda zai taimake ka, don Allah ka yi waya ka ce wannan baitin da ka kawo, iza masaka zamanu yawman bidaimihi, ka yi waya ka ce wani ya taimaka maka, a ina Sheikh Ahmadu Tijani ya faɗa, domin ka zo ka gaya mana. Yan uwa, za mu buɗe layin kira domin yan uwa su shigo su ba da gudumawansu, kowa ya faɗi abun da ya fahimta na rashin kira, rashin cika alkawari da Malam Albani ya yi. Ya ce jiya Juma'a zai kawo maganganu, ko ɗaya bai kawo ba. Sannan mun ce zo mu zauna, ya ƙi ya zo. To malam, ka buɗe mana layin wayan ne? To an riga an buɗe, za ka kira turu WhatsApp. Wayan yana na akan screen ko? Ga waya na akan screen, numban waya za ka ɗauka ka saka shi ta WhatsApp, ka kira ka ba da gudumawanka. Me ka fahimta game da Malam Albani na ƙin kawo maganganun da ya yi wa ɗaliban shi alkawari? Me ka fahimta? In akwai wani uzuri, shi ma Malam Albanin mun buɗe ƙofa ne domin ya kira. Idan akwai wani uzuri, la'alla sati mai zuwa zai kawo su, sai mu ce to lale maraba, ahlan wa sahlan wa marhaban. La'alla da zai kira mai ce abun da ya sa bai kawo ba saboda wasu uzuri ne, amma mu saurare shi sati mai zuwa zai kawo, sai mu ce to alhamdulillah. Zaman ma da muka ce za a yin, sai ya ce mana yana shirye-shirye ne, sai mu ce to alhamdulillah. Idan kuma akwai wani na kusa da Albanin, to shi ma zai iya gaya mana uzurin Malam Albani Gombe akan wannan matsala. Domin ‘yan uwa, addinin nan da muke yi fa dukka muna yi ne dan Allah. Dukkanmu muna yi ne dan Allah. To kada son zuciya ya shigo ciki ka gagara yi wa wani adalci saboda kawai bai fahimci abun da ka fahimta ba. Kawai saboda ni ɗan ɗariƙa ne, kai ɗan izala ne, kawai sai in gagara yi maka hukunci, ban maka adalci ba. Saboda kawai kai ɗan izala ne, ni ɗan ɗariƙa ne, kawai sai ka gagara mini adalci, baka min adalci ba. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Duk yadda kake gaba da mutum, duk yadda kake gaba da mutum, ka mishi adalci. Na'am, ɗauka za yi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kana jin mu?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya sayyidi.
Sheikh Ibrahima, barka da ƙoƙari.
Masha Allah, yana Sheikh Ibrahima na amsawa.
Ya ƙoƙari, ya aiki.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, duk da ana yin ruwa ta wajen nama, amma dai ina sauraron abubuwa kuma na ji bayanai.
Allah sarki, alhamdulillah.
Lallai kamar yadda ka faɗa, ba zai zo, bai zo ba, kuma ba zai zo ba har abada. In ma zai zo, sai dai ya zo irin abin da Allah ya faɗa, fa illam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una hawa'ahum bi ghairi ilmin.
Gaskiya ne ya sayyidi.
Domin ba su sani ba kuma ba su yadda ba su sani ba.
Gaskiya ne, jahilin murakkabun kenan.
Babu wata magana a cikin Jawahirul Ma'ani wanda wani mutum zai zo da ita ba sai in yana neman gaskiya aka yi mai bayani shari'a ma da ayoyin Alkur'ani da hadisan ma'aiki, sai ya fahimci abin, to bai gane ba ne, amma gaskiya.
Gaskiya ne wannan.
Saboda haka su ba su gane ba, ba su sani ba, kuma ba su yadda ba su sani ba. Amma yanzu shi ba zai iya ɗauka allura ya ma matar shi ba in ba ta da lafiya, ko ɗan shi in ya san ba abin ya karanta ba, ko da arne ne ke da wannan ilimin a wannan fannin, zai ɗauke shi ya kai asibitin arna a yi mashi magani, ya yadda wannan amana suke so suka sani.
Ilimi. Haka ne.
Amma addinin da Allah ya yi ko Annabi Muhammadu, wanda hadisi na farko da Sayyidina Umar aka ruwaito daga gare shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama mala'ika Jibril ya zo ya mashi tambayar Islam, iman, ihsan, bayan ya gama ya ce wa hadha Jibrilu kama koko au kama qala atakum yu'allimukum dinakum.
Gaskiya ne.
To su ba su yadda cewa akwai musulmi ba, akwai mumini, akwai muhsini, su komi sun sani. Kuma wannan ce alamar da ke nuna su din su ne a in ma in musuluncin su ya inganta, to suna a wannan gidan na farko, domin duk wanda Allah ta'ala ya sa ya tsallaka gidan farko, to yana samun natsuwa da cewa hakika akwai abubuwa da yawa bai sani ba.
Gaskiya ne.
Idan kuma inayar Allah ta'ala ta sa mutum ya kai gida na ƙarshe, gidan ihsani, a lokacin zai fahimci cewa to cikin lamarin Allah kamar ma dai shi bai san komai ba.
Ba abin da ya sani.
To su tahiyar su suna a gidan farko, saboda haka suke kallon duk wanda abin da su sani ba ba addini ba ne.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara kusanci.
Ya sai mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya ƙara kusanci. Sunana Mustapha daga Funtuwa, Mustapha Bala daga Funtuwa.
Allah sarki, Malam Mustapha Bala daga Funtuwa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah, shukran shukran.
Amin.
Amin amin. Yan uwa, afwan, kafin in ƙara ɗaukan mu ƙara ɗaukan wani, bari in ɗan ƙara bayani kaɗan akan abun da Malam Mustapha ya faɗa. Akwai wani ɗan uwa da muka tattauna da shi, yake ce mini, ai a furu'a a nan ne idan aka samu saɓani za a yi wa juna uzuri, amma a usul babu wani saɓani a ciki, kuma in aka samu saɓani ma ba za a yi wa mutum uzuri ba. Sai na ce mishi, agar makalla, menene a furu'a menene? Sai ya ce mini fiƙi da sauransu mana. Sai na ce masha Allah. Sai na ce mishi, to menene usul ɗin? Sai na ce mishi, sai ya ce min tauhidi, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir zuwa ƙarshe. Sai na ce masha Allah. To ai yanzu waɗannan abubuwa guda biyu ne ka kawo, saura guda ɗaya shine al-isan. An ta'budallaha ka annaka tarahu. To shi kuma shi ma usul ne ko shi ma furu'u ne? A ina zan saka shi? Sai ya ruɗe. Sai ya ce min ai al-isan yana cikin iman. Na ce ya aka yi manzan Allah ya raba? Manzan Allah ya raba abu, ya tambayi Islam a bashi labari, ya tambayi iman a bashi labari, ya tambayi isan, amma kai saboda iya yi sai ka ɗauki abu biyu da manzan Allah ya raba kamar shi ɗaya. To su a gaskiya ‘yan uwanmu ‘yan salafiya ba su fahimci wannan karatun ba. Su sun ɗauki musuluncin abu guda biyu, daga al'islam sai al'iman. A'a, akwai al'islam, akwai al'iman, akwai al'isan. Kuma insha Allah karatu zai zo a kan wannan maudu'in, kuma daga littattafan su ‘yan salafiyan zan ciro musu. Haka magana ce ta gaskiya. Idan mutum yana so ya fahimci gaskiya sai ya aje ƙungiyanci da ƙabilanci da wani abun da aka dasa mishi a cikin zuciya, ya zo ya kalli gaskiya duk inda take ya karɓe ta. Mala, ko wani kira ne? Bi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne, daga ina kake kira?
Bana Sheikh Siraj, barka da yammaci.
Lafiya, ya aiki a gida?
Alhamdulillah, masha Allah. Sunana Yusuf Usman Tafida, ina nan Bojude daga jihar Gombe.
Masha Allah.
Yanzu na hau Facebook na kalli program da kake gabatarwa.
Na'am.
Afuwan ya Sheikh, dama a Gombe kake ko a Jigawa?
A'a, a Gombe nake. Jigawa kam na je na yi sabis ne a can.
Na'am. Allahu Akbar. To lallai insha Allah za mu yi magana ta ƙasa. To Allah ya taimaka.
Masha Allah.
Wayannan mutanen kar ku bar su. Mutane ne wayanda ba su son zaman lafiya.
Wallahi ba sa son
Mutane ne wayanda babu yadda za a yi kawai su su yi addinin su yadda suka fahimta su bar mu. Eh, amma Kau da kai ba zai yiwu ba, an kawar musu da kai a baya, amma yanzu kawai a buɗe musu wuta kawai shine maganin su.
Gaskiya ba za a basu ba.
Allah ya taimaka Maulana, Allah ya taimaka.
Na gode, na gode, Allah ya saka da Masha Allah, shukran.
Insha Allah.
Sake bi mana wannan. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Lafiya, ya aiki, a gida? Wane ne, daga ina kake kira?
Sunana Suleiman Hassan.
Na'am, Malam Suleiman Hassan.
Daga Niger State.
Daga Niger State.
Daga Niger State, Bidda.
Na masha Allah.
Bidda.
Na'am.
Mun ji bayanai.
To.
Kamar yadda kuka gabatar da wannan bayanai.
Eh. Saki kiran shi. Saki kiran shi.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Yawwa, network ne ya katse kai, ina jin ka malam.
Network bai da ƙarfi a nan.
Na'am.
To, kamar da dai shi wannan Malam Albani Gombe ya yi bayani.
To kana da matsalar network ba, sai kiran shi na uku, in bai yi ba za mu ɗauki wani. Yana da matsalar network.
Mamaki yana wajen da ba shi da network.
Afuwan ya sayyadi murabbi, ka kira ta numban wayan da muka saka a kan sikirin wanda kake kiran yanzu, murabbi Sheikh Sayyadi Murabbi Azare. Ina kallon kiran ka yana shigowa yanzu. Ka kira, akwai namba da muka saka a kan sikirin. Ka kira wannan namban shine zai shigo mu ɗauka, amma wanda kake kiran yanzu ba zai yi a ɗauka ba. In an ɗauka program ɗin zai katse.
Wannan bari mu bibiyi wani.
Sayyadi ina maimaitawa, to ya sake kira kuma. Ayya. Zai ragu?
Ya kira mu ta lamban da aka sa a jikin screen.
Sayyadi Murabbi Azare, ina fata idan kana kallon mu ka kira ta numban wayan da muka saka a kan sikirin. Wannan numban wayan da kake kira idan muka ɗauka program ɗin zai katse. Afuwan ya sayyadi, ka kira ta numban wayan da muka saka a kan sikirin.
Ba wani kira.
Ba wani kira ko? To, a ‘yan uwa, abunda nake so ku fahimta a nan gurin shine, abunda nake so ku fahimta a nan gurin shine, muna ƙara maimaitawa, Sayyadi Murabbi daga Azare. Yawwa, zai gano ne? Sayyadi Murabbi daga Azare, akwai numban wayan da muka saka a kan sikirin. Afwan billah, ka kira mu ta wannan numban. Numban da kake kira mu da shi yanzu in mun ɗauka zai katse program da ake yi. Abun da nake so ‘yan uwa su fahimta a nan gurin shine, babu yadda za a yi kana so ka ci gaba, kana so ka samu aljanna a wurin Allah subhanahu wata'ala, kuma a ce ba za ka yi wa ɗan uwanka adalci ba. Ramin ƙarya ƙurarre ne. Za ka yi shekara 10 kana yi wa mutane ƙarya, a rana ɗaya Allah zai kunyata ka. Haka ‘yan uwanmu masu zaginmu, mu ba mu fahimci cewa dole sai kun zo kun yi fahimtar mu ba.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barkan ku da yammaci.
Masha Allah, Malam Aliyu Abdurrahman.
Na'am, akram.
Ya himma, ya gajiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To alhamdulillah, a gurguje saboda yanayin live ake kuma ba lokaci.
Na'am.
Mun gode wa Allah dai da ya sake gabatar da irin waɗannan abubuwa na wayar da kai, saboda yan uwa su fahimci abin da aka ɗauko na ƙarya ƙarya ne. Kuma muna gode muku a ƙara muku wannan, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara muku nisan kwana, Allah kuma ya ƙara mana yawan irin ku.
Amin, akramakallah.
A gurguje cikin 'yan mintuna ko sakanni zan ce gudumawa na akan wannan, duk da na shigo ta baya-baya, amma na ɗan saurara fahimci kuma maudu'in.
Na'am. Na'am.
Shi a farko shi wannan wanda ke kiran kansa Albanin Gombe. Mu ɗan Gombe kusan ni a yankin da nake duk wanda ya san Arawa a Gombe. To Albani da'awarsa ta farko-farko a yankin Arawa ya fara. Akwai wata hall da aka gina musamman saboda wato yawan iya tsara zance na shi ba saboda ilimi ba, sai aka ɗauko aka bashi wannan hall ɗin. Aka ce ya zo ya tafsiri. To mu kuma da muke ƙananan almajirai a wannan Ramadan ɗin, duk lokacin da yake wannan tafsirin ina ga in mutum na riƙe da jan biro in fefa ne sai ya cika ta da ja.
Ikon Allah.
A cikin gyare-gyare mu ma da muke ƙanana ƙananan almajirai. A ganin makalla daga ƙarshe dai bai gama tafsirin ba.
Ikon Allah.
Ina zaton ko kwana 11 ko kwana 12 ya bar zuwa, sai dai a zo a taru babu saboda bai zai iya ci gaba da yi ba. Wani mazaunin Arawa da ya kai shekara 10 ya san wannan magana da na yi, kuma ya san ina ne Murshid Aminu Hall, kuma ya san Albani ya zo wannan guri ya taɓa fara tafsiri ya gagara ƙarasawa na wannan Ramadan ɗin ba. So saboda haka mutum ne ɗan social media, ɗan neman trending, kowa ya sani. Duk abun da ya ɗauko, to yana ɗaukowa ne saboda jama'a hankalinsu ya karkatu zuwa gare shi. To shi yasa zaka ga ya ɗauko wannan, in ya ga bai ci ba, ya ɗauko wannan. A wanda suke ɗan karin abubuwan sa social media za su ga akwai wasu lokutan da ya zo ya kai wasu kalaman ba sai ya zage zage. Da ya ga abun bai ci ba, ya zo ya taɓa yan siyasa, ya wasu zage zage, nan ma har aka sauke shi a masallacin Miyatti da ya liman gaba su. Sannan ya ƙara dawowa kuma ya wasu ɓara-ɓara. To shi ana zaune dai lafiya haka sai ya ɓallo wani abun da hankali zai karkato kansa. Haka kwanakin baya ya kama sunan wani babba ya ta cin mutuncinsa. Haka zai zo ya lissafa wasu abubuwa da yan siyasa suke kawo masa na gudumawa wanda bai kawo bai zazzage sa kuma a masallaci akan mimbari.
Ikon Allah.
Saboda haka ba abun mamaki ba ne akramakumullah don shi wannan wanda ke kiran kansa Albanin Gombe din ya zo ya shara da ƙarya irin wannan cewa wai zai zo ya kawo wasu abubuwa game da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu akan wai ababin wai yana claiming cewa ƙarya ne. To shine tataccen makaryaci.
Gaskiya ne.
Kuma babban dalilin da zai sa a gane ma cewa makaryacin ne rashin kawowa a ran da ya alkawarta.
Gaskiya ne.
Saboda haka da ba dan ma dai kar a ce wani abu ba karamakumullah, da ba da sai aiki na addini ba, wallahi kun girmi wallahi ta ku fito kuna magana akan wannan. Saboda mu mun san shi, mun san waye ne shi, mun san yaya taso, mun san yaya yanayin karatun nashi. Mu da muke ƴan ƙananan almajirai ma ke.
Ko wani girma da kiran banna.
Saboda haka daga ƙarshe muna fatan alkhairi, muna kuma godiya da irin wannan wayar da kai da ake. Allah ya kara lafiya da nisan kwana, karama kallahu, amma kuma a ci gaba da wannan.
Insha Allah Malam.
Allah ya saka da alkhairi.
Malam Abdurrahman ba biron ne? Malam Abdurrahman, mun gode. Gashi biron jan biro ne a nan gurin, za a gan shi ba gan shi ba.
Na'am.
Malam Abdurrahman, mun gode da wannan gudumawa da ka bayar. Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, ya
Jazakumullahu khairan, shukran, mun gode.
Amin, ya kallah, muna godiya ya kallah, mu ne da godiya.
Mun gode.
Mu ne da godiya ya kallah.
Mun gode, mun gode, Allah ya saka alkhairi. Masha Allah. Ɗauki wannan. Malam Abdurrahman kenan, Aliyu Abdurrahman, da wannan gudumawa da ya bayar game da abin da ya sani da wannan bawan Allah da ake ci da shi, wato Sheikh Adam Albani Gombe. Na'am.
Bawan Allah da yake kira.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramaka Allah, barka da yamma.
Nan barkanka dai malam, wane ne?
Sunana Zakariya Muhammad Basakwace Gombe.
A kaga babban shehi.
Wane mutum, amma daga nan Kano nake magana.
Yayi malam Zakariya, ina jin ka.
Kana lafiya, Allah saka muku da alkhairi duniya da lahira.
Amin amin malam Zakari.
Lalle akramaka Allah, wannan darasi kar a daina.
Insha Allah za
mu ma kuma za mu shigo cikin abin da ya kamata a karamaka Allah.
Alhamdulillah, muna marhaban.
A ƙarfafa sosai ma ko yanzu duk wanda ya ce kula za a ce masa cas ne kawai akan ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallama.
An yi kawaici, an yi nasiha, duk ba a karɓa ba.
Gaskiya ne.
To yanzu ba za mu ƙara raga wa kowa ba da izinin Allah.
A'a, wannan lokacin ya wuce yayi.
Ina fatan a gama lafiya kuma Allah ya saka da alkhairi fi.
Mun gode sosai Malam Zakariya, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah, shukran.
Amin akramaka Allah, amin akramaka.
Masha Allah, shukran. Masha Allah, mun gode. Afuwan, wato akwai wani ɗan uwa Sayyidi Murabbi daga Azare yana yawan kira. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam Sheikh.
Na'am, akramaka Allah, wane ne, daga ina kake kira?
Ina kira ne daga nan Ghana.
Daga Ghana, masha Allah, mutanen Ghana.
Da fatan kana jin koshi lafiya sai ni.
Na'am, na'am ya sayyidi, muna jin ka, menene gudumawanka?
Masha Allah, na kira kawai na yi murna da farin ciki, na jima ina bibiya ka kuma ban san inda zan yi same ka ba.
Allah sarki, godiya nake ya sayyidi.
Ubangiji Allah ya saka maka da alheri.
Masha Allah, godiya nake yi.
Allah ya kara tarake, ya kara kusanci.
Amin, godiya nake ya sayyidi.
Gaskiya yau na yi farin ciki ƙwarai da gaskiya, na kake faranta mana da ko da yaushe ni da abokaina kullum sai mun kalli abubuwan da aka yi.
Gaskiya ne, Allah sarki.
Ubangiji Allah kara kusanci, mu gode ƙwarai da gaske.
Mun gode ya sayyidi, Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, yau ne na gode wa Allah na samu sai dai muka yi magana da shi.
Mun gode, Allah ya bar zumunci, godiya muke, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, to masha Allah, bari ba mutane dama.
Masha Allah, masha Allah, ba su dama. Afuwan Sayyidi Murabbi daga Azare yana kira ta kan layin da muke program a kan shi. Idan muka ɗauka program zai katse. Afuwan Sayyidi, akwai number da muka saka a screen. Idan ka ɗauki number ka danna ta WhatsApp zai shigo take kuma za mu yi magana. Na san wato Sayyidi ne wanda yake da matuƙar ƙoƙari, kuma idan ya shigo zai ba da guduma wanda ba ma tsammani. Illa iyaka kuma dai nake ga bai ga sanarwar da wuri ba, wataƙila shi yasa wannan abun ya kasance.
Babu wani kira yanzu.
‘Yan uwa wanda suke kan layi da wanda ya hawo yanzu, abun da muke buƙata shine mun san wataƙila akwai ɗaliban Adam Muhammad Albani Gombe suna tare da mu yanzu. Wataƙila shi ɗin ma yana tare da mu yanzu. Abun da muke buƙata shine ya sharara ƙarya, kuma wannan ƙaryan da ya sharara babu yadda zai yi ya kuɓuta, domin recorded, mun riga mun ɗauki abun mun ajiye. Ya ce Sheikh Ahmadu Tijjani ne ya faɗa, to za mu ringa bin shi sai ya nuna mana wannan baitin a cikin littafin da Sheikh Ahmadu Tijjani ya rubuta. Sannan ya saba wa ɗaliban shi alkawari, Ya ce zai kawo, bai kawo ba. Mun ce ya fito mu tattauna, ya gagara fitowa. ‘Yan uwa, ku mana shaida, ku yi alƙalanci a tsakaninmu mu da Albanin Gombe. Sannan kuma muna jan kunnen shi, yadda na ga yake karatu tamkar yadda ka san wanda bai yi secondary school ba. Yadda yake karatu yadda ka san wanda bai yi secondary school ba. To Malam Albani, abu saƙon da nake son isar ma shine, Sheikh Habibu Ahmad Jibril Gusau ba a Gombe yake ba, a Zamfara yake, kuma shi karatun da yake yi ba irin karatunka ba ne. Amma haka ya faɗa na faɗa, ya faɗa na faɗa, Allah ya taimake ni a kan shi sai da ya yi shiru. Yana Zamfara, ya yi bidiyo ya sake, in yi bidiyo in sake, ya yi bidiyo ya sake, in yi haka sai da ya yi shiru. To kai ga ka a garin Gombe, sannan kai baka da karatu irin nashi, kai baka ma san ina ka tinkara ba. Yadda nake yawan baka shawara, ina son ka da alkhairi, ka koma makaranta, ka koma makaranta ka je ka yi karatu. Abun kunyan da zai baku mamaki yan uwa, akwai bidiyon da zan sake muku, amma bari in baku labari. Huɗuban da ya yi jiya, Malam Albani Gombe, tun da ka yi huɗuba wancan satin mun kama ka kurakurai guda 7, mun maka gyara kuma ka tabbatar da gyara ka maka. Kun ga ai yanzu zai ƙara zage damtse wurin huɗuban mai kyau. To huɗuban da ya yi na jiya ta fi na wancan satin muni. Huɗuban da Malam Albani ya yi jiya a masallacin shi ta fi ta wancan satin muni. Kuma a haka na san fa sai da ya zauna ya dudduba ya gyaggyara saboda kar a sake kama shi. Amma kuma aka sake samun matsala wanda ma ba a samu.
Amina ne yake sake kira.
Na'am ya sai ka dawo kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah ya sayyidi.
Masha Allah.
Na'am.
Kai.
Network ko?
Yana wajen da ba network.
Ayyo, ya sayyidi kana inda babu network, kana so ka kira amma kuma gaba ɗaya network yana baka wahala. Network. Allah, wani ɗan uwa ne daga Neja yana ƙoƙarin kira, yana so ya bada gudumawan shi, kuma network yana mishi gardama. Ina ƙara tunatar da wato Sayyidi Murabbi daga Azare, na san in ya shigo zai ba mu gudumawa, to amma kuma wato yana kira ta kan layin da in mun ɗauka program zai katse. Akwai number da muka saka a screen a ƙasa, ƙasa ne ko? Gashi nan yana nan, in mutum ya ɗauka zai saka a WhatsApp, zai kira kuma za mu abun nan. Afuwan ya Sayyidi Murabbi, kiran da kake yi ta kan wannan number da muke yi muka ɗauka zai katse. Yan uwa, yana baku labari, Malam Habibu Ahmad Jibril Gusau malami ne ba irin Albanin Gombe ba. Malami ne ba irin Albanin Gombe ba, amma ku bibiyi yadda ta kasance tsakaninmu da shi. Assalamu alaikum.
Sai dai haƙuri kawai.
Ya sai di matsalan network. Yau Allah. Akwai ɗan uwa da yake ƙoƙarin kira amma kuma akwai matsalar network daga inda yake. Sheikh Habibu Ahmad Jibril Gusau malami ne, ya iya karatu ba irin karatun Albani ba, amma Allah ne ya taimake ni a kan shi, na yi nasara a kan shi. Ya rubuta littattafai a kan ɗariƙan Tijjaniya sun kusa 10 ko sun fi 10, kuma duk yawancinsu ina da shi. Amma littafi guda ɗaya na rubuta mishi, daga nan lissafin shi ya wargaje baki ɗaya. Littafi ɗaya mai suna Ila Shaikin Najadi. Ina yin wannan littafin Gaba ɗaya ya daburce, ya ruɗe, ya rasa ina zai sa kanshi. To Malam Albani Gombe, wannan fa malaminka ne fa wanda ka ɗauko littafin shi. Ina ƙara maimaita maka. Kawai shawarin da nake baka, ka koma makaranta. Kuma makarantar nan da zaka koma, tunda a cikin garin Gombe kake, sannan a cikin garin Gombe kake limanci, to akwai makaranta da aka buɗe na adult education a ATC ɓangaren Haya Islamic. Asabar da Lahadi daga ƙarfe 9 zuwa 11, awa 2 an tashi. Ina tabbatar maka da cewa Malam Albani, da za ka zo ka sayi fom ka ringa zuwa wannan makaranta, za ka samu ingantaccen karatun da ba za ka ringa yin kurakuran da kake akan mimbari ba. Domin waɗannan kurakuran da kake sun kazanta. Kurakuran da kake yi kurakurai ne na wanda ya yi firamare mai kyau ya kamata ce ya tsallaka wannan abubuwa. Balle a ce wai ka je ka yi secondary school amma kake irin waɗannan abubuwa. Gaskiya bai dace ba. Bai gaskiya ce ba. Kuma shawaran da nake baka nan gurin ita ce, duk abin da ka san za ka zo ka yi, ka tabbatar muna kallon ka. Banda hauragiya, lokacin hauragiya ya wuce. Banda hayaniya, lokacin hayaniya ya wuce. Duk abin da za ka yi, ka zo ka yi, ka tabbatar ka yi, ma'ana ka yi bincike akan abin da za ka zo ka faɗa, saboda muna bibiyan ka. Kuma yadda na gaya wa 'yan uwa shine, magana guda ɗaya da ya faɗa wancan satin, ya ce Sheikh Ahmadu Tijjani ya faɗa, muna bin shi bashi, za mu matsa mishi sai ya nuna mana maganan nan. Ko ya zai yi, ka yi waya ko ina a taya ka da kai da sauran 'yan uwanka, ka kira Habibu Ahmad Jibril Gusau ɗin, tunda shi ya rubuta littafin, ko wataƙila ya san inda maganar take a cikin wani littafi wanda Sheikh Ahmad Tijjani ya rubuta. In baka da namban wayan shi, ina da namban wayan shi. Malam Habibu Ahmad Jibril Gusau ina waya da shi, ya san ni na san shi, muna chatting da shi ta WhatsApp. Duka duka mun yi wannan, mun saka rana za mu yi muƙabala da shi. Da ya tabbata ya ga muƙabalar nan ba zai kai labari ba, sai ya waske. Bayan ya waske, sai ya haɗa ni da wani Ayola, shi ma ya kira ni, shi ma yana ganin kaman zai iya ne, kaman ya waske. Wani shi ma ya ƙara kira, mutane sun kai ɗai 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 kusan biyar suka kira ni suka waske. To sai ga kwatsam Albani Gombe ya je ya shiga mas'alan da malaman da suke wajen Gombe sun kira sun gudu, kuma a cikin garin Gombe nake, sai gashi ya faɗa ciki tsundum. Nace to alhamdulillah, ina neman na Kano ya gudu, ina neman na Yola ya gudu, ina neman na Zamfara ya gudu, ga ɗan uwana wanda yake garin Gombe, alhamdulillah, kawai yanzu ya zo mu tattauna. Ni na yi tsammani za ka fito a yadda na sanar wancan Juma'a, daga ran Juma'an da ta gabata wancan zuwa Juma'an jiya, na yi tsammani za ka saka rana mu tattauna, ba ka saka ba. Kuma ina mai sanar da kai cewa ni a Gombe ba wai malami ba ne. Albani Gombe, ka ji da kyau, idan kana neman ƙananan ɗalibai daga cikin ɗariƙan Tijjaniya, ina daga cikinsu. Ba malami ba ne, ni ba malami ba ne, ni ɗalibi ne mai karatu kuma mai neman gaskiya. Kuma duk inda gaskiya take in na ganta zan karɓa, haka nake. Da haka nake ga mun samu ya kai awa ɗaya ko? A ‘yan uwa, wannan program da muke yi dama maximum muka ce kar ya wuce awa ɗaya, tunda mun samu awa ɗaya, nake ga ‘yan uwa da suka samu suka shigo suka ba da gudumawa, Allah ya saka da alkhairi. Waɗanda suke so su shigo su ba da gudumawa ba su samu dama ba, Su ma Allah ya gani yanzu.
Za su iya ko je ko da message ne.
Yau message ko?
Eh, ko ta WhatsApp.
Yau ko ta WhatsApp ne za ku iya aje message misali.
Wani tambaya ko wani ƙarin
Yawa, ko tambaya ko ƙarin bayani duka za ku aje ta message insha Allah, ta WhatsApp duka za mu gani. Muna yi wa kowa fatan alkhairi. Kuma musamman gaskiya ina wato murabbi sayyadi murabbi Azarin nan, yadda ya yi ƙoƙari ya ga ya shigo ya ba da gudumawa bai samu dama ba. A gaskiya abun nema ban ji daɗin abun ba, amma afuwan ya sayyade murabbi daga Azare, ka yi haƙuri, nake ga an samu misunderstanding ne, kana kiran wayan da muke program da shi, in muka ɗauka program zai katse. To akwai numban da muka saka a sikirin a ƙasa, nake kai kuma hankalinka bai je wurin ba. Da haka muna yi wa kowa fatan alkhairi. Za mu takaita a haka, wataƙila zuwa rana ai ta yau idan ta kama, domin ni ba sosai nake live program ba, in ta kama wataƙila za mu sake live program ranar Asabar uwar haka. Sannan akwai karatu da na tsara wa Malam Albani akan kuɗuban da ya yi jiya, ‘yan uwa su saurare su daki-daki yadda ya yi wancan huɗuban muka kama shi da kurakurai masu yawa, muka mishi gyare-gyare. To huɗuban da ya yi ta jiya ta fi wancan muni. Da haka su ma akwai karatu yana zuwa daki-daki, za mu ringa sake karatu ɗaya bayan ɗaya akan Malam Albani. Za mu ringa sake karatu ɗaya bayan ɗaya akan huɗuban da ya yi jiya. Za mu nuna muku jahilcinsa. Jahili ne putuk. Idan ka neman jahilin murakkabun, wanda jahili ne amma kuma bai ma san shi jahili ba ne, yana daga cikinsu. To za mu amsa kiran ƙarshe wanda daga shi shi kenan wai ɗan uwa kafin mu tashi.
Assalamu alaikum.
Yawwa, barka da warhaka akar makalla, wane ne?
Abubakar ne daga Yola.
Na'am, Malam Abubakar daga Yola.
Barka dai, na ga ana program.
Na'am, ana program.
Ya kyau, ya kyau, Allah ƙara taimako, Allah ƙara taimako.
Amin, amin, Malam Abubakar, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Lallai muna bibiyan ƙoƙari da ake yi ma addinin Musulunci da kuma ɗariƙar Tijjaniya. Allah ya ƙara dafa muku, Allah ya ƙarfafe ku saboda Annabi alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wa sallama.
Masha Allah, a ci gaba da haƙuri da mutane. Kasan mutum in mai da duniyarsa ita ce ta hanyar addini yake neman duniyarsa, sai dai ka bi shi a hankali.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya.
Sun ɗauki wato hanyar malunta shi ne a wato kasuwansu da sauransu, to dole ba su so a riƙa wannan nasu ba.
Gaskiya ne wannan.
To Allah ƙara taimako, Allah ƙara taimako.
To ba laifi ya sayyadi, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai.
Insha Allah.
Wannan shine to amin, wannan shine kiranmu na ƙarshe. Za mu takaita a nan gurin. Abunda muka faɗa daidai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa. Abunda muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi ko ƙarancin shekaru, ko kuma muka yi niyya mu faɗa daidai harshe ya yi tuntuɓe, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.